Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda take cewa, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, please forgive me." Tsintar kanshi ya da maida mata reply da "It's okay", sai dai fa ba zai fasa hukunta ta ba, don kar ta yi gigin ƙara kuskuren da ta yi. Da wannan tunanin ya kashe wayar shi gaba ɗaya. Yana mita wai har shi za ta yi wa gorin 'ya'ya, to tun kafin ta samu ya samu, ba don Allah ya karɓi ransu ba, da yanzu sun tasa. Wani murmushi ya yi mai ciwo, "Nur, ina kika shiga? Ni kam dai na ce ga Nur kusa da kai amma ka kasa ganewa. Kuma ga shi su ma masu sauraron sun kasa faɗa ma. Ko ina kike a duniya, na san ina ranki kamar yadda kike raina. Kuma na haramta aure a gare ki ga kowane namiji tun da kika sa almakashi kika yanke min duk wani farin ciki na. Na san aure zai iya baki wani farin cikin, shi yasa ba zan taɓa sakin ki ba. Ni da ke mutu ka raba, in har baki dawo gare mu ba ke da haihuwa sai dai ki ga ana yi." Da wannan tunanin ya yi bacci. Duk yadda Ummi ta so ganin Aƙib ya sake ƙi, duk abin da ma ta taɓa bai taɓawa, abinci ma in ta ajiye ba zai taɓa ba, sai dai yara su ɗauko su sa shi ci dole. Don haka ko da ya kai su makaranta ko dawowa gida bai yi ba. Ya tafi gurin Barista Almustapha, can ya wuni. Sai da lokacin tashinsa ya je ya ɗauko su, bai bi su ɗaki gurinta ba. Ya ce su je su canza kaya, yana jiran su. Arifa ta ga yadda abin ya damu Ummi, don haka ta yi shawarar yadda za ta jawo shi ya zo ɗakin. Tana gama sa kaya ta langaɓe wai kanta na ciwo. "Aniya, je ku ci abinci, ni ba zan iya zuwa ba, kai na ciwo, jiri ma nake ji." Da sauri Ummi ta ƙaraso ta taɓa kanta ta ji ba zafi. "Tun yaushe kan ke ciwo?" "Dama tun a makaranta nake ta jin jiri-jiri, yanzu kuma na ji kaina na ciwo." "Assalamu alaikum." "Amin wa alaikis salam." Arifa ta amsa da muryar mara lafiya. "Princess, taso mu je ɗakina, na kira likita zai zo ya duba ki." Kallon mahaifiyarta ta yi ta ce, "Ummi ta ce mu ci abinci kafin ya zo." Juyawa ya kalle ta sai ya ga duk ta damu. Da haka ya ce, "Ki ce ta kawo abincin." Ummi da ke jin shi ta tashi ta kawo musu abinci, suna gama ci ya kama 'yar shi suka fice. Ko da likita ya zo ya duba ta, cewa ya yi stress ne ya kawo mata ciwon kai, ba wani abu ba. Ya ba ta magani ya ce ta sha ta samu isasshen bacci, za ta wartsake. Godiya suka yi ma likitan ya tafi. Sai a lokacin hankalin Amma da Ummi ya kwanta. Tashin ciwon Arifa tonuwar asirinsu ne. Allah ya kiyaye. Yau Monday Ummi za ta fara zuwa ofis, don haka da wuri ta tashi ta yi breakfast. Ta shirya su suka karya. Hajar da Ummi ne suka kai su makaranta. Ummi na ta zaman jiran Aƙib. Dogaro da ta san ba zai fita ba zai zo, bai zo ya gaida Amma ba, bata san tun fitar su kai su Aniya ya fito ya gaida ta ba. Bini-bini sai ta kalli time, ko lafiya shiru har yanzu bai fito su tafi ofis ba. Amma na lura da ita ta ɗauko waya ta kira shi, "Wai kana ina ne? Yarinya ta shirya tana ta jiran ka." "Amma ai ni na tafi tun ɗazun." "To ya maka kyau," ta faɗa tana kashe wayarta. "Ki tashi ki nemi direba ya kai ki, wanda kike jira tuni yana ofis." "To Amma, na gode, sai na dawo." "To a dawo lafiya, ba zan gaji da tuna miki dalilin aikin da na ce ki je ki yi ba." "To Amma, sai na dawo." Ta faɗa tana ƙoƙarin dojewa jawabin da Amma ke ƙoƙarin mata. "Allah ya tsare, amin amin." Ba ta nemi direba ba kamar yadda Amma ta ce, kai tsaye Napep ta je ta hau ya sauke ta a bakin gate ɗin ma'aikatar. Ba ta wani sha wahala da masu gadin ba, don inda sabo sun saba, ita kaɗai ce mai sa niƙab kaf faɗin ma'aikatar. Eye scanner ta yi scanning idonta sannan ta wuce ciki, sai dai tana zuwa gurin lifta ta yi ta yi ya ƙi yi, don haka ta nemi wacce take da ɗan sauran ma'aikata tana mita. Tana mita a zuciyarta, wato duk daɗewar da kai baka ga mutum ba, in kun haɗu ka tambaye shi komai ban da halinsa. Don shi kam yana nan da wannan. Ta iso ta biyo matattakala ta ƙaraso ofis, don tana shiga agogo na bugawa alamar ƙarfe 10. Ofis ɗin shi ta shiga ta rusuna alamun gaisuwa. Ganin bai da niyyar kula ta, ta yi niyyar fita. Muryar shi ta ji a kausashe yana cewa, "Wa ya baki izinin tafiya?" Ɗan juyowa ta ta kalli bakinsa da kallo irin na magana kake ɗin nan. Kamar ya karance ta ya ce, "Ban sani ba."
Ban hana ki shigo min da wannan abun munafukan ba. Kwancewa ta yi ta sa a jaka, sunkuyar da kai ta turo baki. Ganin lokaci na ja ya bar ta tsaye. Yanzun ne lokacin zuwa aiki? Kalli agogo, ƙarfe nawa? Ta kalla sannan ta yi ƙasa da kai. Ai dai shi ya ja ta makara tunda shi ta tsaya jira ba tare da sanin cewa ya tafi ya bar ta ba. Daga yau kika ƙara kaiwa iwar haka ba ki zo ba ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba, to a bakin aikinki. Ina fatan kin fahimta. Gyaɗa mai kai ta yi alamun ta fahimta, sai dai tana ɗan ƙunƙuni da baki. Sarai ya ganta, sai dai bai da lokacinta, yana da abin yi. Ina son breakfast na mutum 10 nan da ƙarfe 1:30. In kika ƙara one minute sai dai ki ci abinki. Zan turo wasu su ɗauka su kai conference room ɗin, ki biyo su ki yi serving ɗina. Kin fahimta? Your time start now. Juyawa za ta yi tana ƙunƙuni a ranta ya ce, yauwa ji mana, daga yau ban so ki sake zamar min a cikin ofis ɗin nan da wannan abun. Da kin shigo ki ringa cire min shi, don ban sani ba ko zagi na kike a ciki, kin fahimta? Ta fahimci a kan niƙab ɗinta dai yake magana, fita ta yi sauri-sauri ta haɗa abubuwa mafi sauƙi. Don daman ta ƙarasa, nan da nan ta ƙarasa ta fito tana tunanin ta yadda za ta kwashi kayan ita kaɗai tunda ya ce wasu za su taya ta. Ga shi babu su babu dalilinsu. Fara fitowa ta yi ko za ta ga wasu su taya ta tunda wanda ya ce za su zo ba su zo ba. Tana fitowa ta ga wasu ‘yan mata su uku, ɗaya a cikinsu ce ta ja tsaki. Don ita a ganinta rainin wayo ya sa ta bar su a nan fin awa guda. Duk da Ummi na da haƙuri ba ta fiye ɗaukar rainin hankali ba. Fito da kayan ta yi kaf ta rufo ofis ɗin sannan ta musu nuni da kayan alamun za su iya ɗauka. Ba musu ɗaya ta ɗauka, sauran suka tsaya za su ɓata lokaci. Wacce ta ɗauka Ummi ta rubuta wa cewa ta kirawo mata wasu su ɗauka, ta ga waɗannan kamar ba su shirya ba. Ba musu ta kira mata wasu suka taya su suka kwashi kayan, suna shiga ya kalli lokaci. Ya ɗago ya kalle ta, ya so a ce ta makara amma a juri zuwa rafi. Cikin nutsuwa take komai nata, shi kaɗai ta zuba wa abincin ta ja baya tana kallon shi. Umarni take jira daga gurin shi yayin da sauran ‘yan matan kuma suka shiga zuzzuba wa sauran baƙin nasa. Abincin ya yi daɗi, ƙarar cokula kawai ke tashi. Gogon naku spoon ɗaya ya yi ya tsaya bai sake kai abincin bakinsa ba. Wani abu yake ji ya tokare masa wuya. Me ya sa zai ce ma ta musu girki? Ya tambayi kanshi. To meye na jin haushi, ba fa matarka ba ce, Safiya ce. Tsaki ya yi iya wuya. Ganin haka ya sa Ummi ta haɗa mai kofi, ba musu ya karɓa ya sha. Da hannu ya mata alama ta ɗauke abincin gaban shi. Ta wuce, don haka ta ɗau plate ɗin ta fito tana tunanin dalilin da ya hana shi cin abincin. Spoon ta sa ta yi tasting ta ji komai normal. Sai ta yanke shawarar ɗora abinci kawai don dama yanzu 12 ta yi. Ga shi bai karya ba, kofi ba zai wani riƙe mai ciki ba. Yana dawowa ya duba abin da ya faru, nan ya ga abin da ‘yan matan nan suka yi. Take ya ji zuciya ta zo mai wuya. Uban wa ya ba su damar da za su raina ta? Waya ya kira ya ba da umarni a kan maza-maza a fice mai da su daga ma'aikata. Ba ya son sake ganin munanan fuskokinsu. Ta ya ma wannan sakarar za ta yi wa Ummin Arifa tsaki? Me take ji da shi? Gani yake bai ma kamata ya bar su su tafi haka kawai ba. Ji ya yi yana ƙoƙarin mishi bayani. Hakan ya kuma tunzura shi ya ce, "Fire them, I said." Ya faɗa da ɗan ƙarfin da ya jawo hankalin Ummi, sai dai ba ta yi gigin zuwa ba don kar ya yi suspecting wani abu. Shi da yaran shi ta yi wa girki. Bayan ta kammala ta nemi guri ta zauna tana hutawa, ta ɗan daɗe a nan zaune. Aka fara kiran sallah. Alwala ta yi ta zo ta tada sallah, tana idarwa ta ɗauki basket ɗin abincinsu. Ta fito da shi ta sauko don kaiwa mota. Nan ta ga ɗaya daga cikin ‘yan matan ɗazun nan tana kuka, gurinta ta zo. Ranki ya daɗe, don Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ki sa a maida ni bakin aikina, wallahi ba zan sake ba. Dama shaiɗan ne da bin zuga.
Kin ga mun fi awa a tsaye a gurin muna jiran ki. Shi ne Salma ta ce mu rama abin da kika yi mana. Ita ta hana ni ɗaukar abincin saboda ta so ki bar gurin ta ɓata abincin. Don Allah ki min rai ki yafe min, aikin nan shi ne rufin asirina, don Allah. Ta faɗa tana shishsheƙa. Ki yi shiru, zan gwada masa magana amma ki bari sai nan da kwana 2 ki dawo. Yau kam ba zai saurari kowa ba, shi ne abin da ta rubuta. Ta ba ta ta karanta ta ce, na gode ranki ya daɗe. Allah ya bar ku tare.
A zuciya ta amsa, a zahiri kuwa wucewa kawai ta yi don barin gurin. Ranki ya daɗe, ranki ya daɗe. Sam Ummi ba ta tsaya ba, balle ta juya alamar ta san da matashiyar na magana. Hasali ma ci gaba ta yi da tafiya, ganin haka ya sa yarinyar kwasa da gudu har ta iske Ummi. Don Allah ko za ki taimaka min da lambar ki saboda in ringa tuntuɓar ki in ya yarda in dawo. No, ki faɗa min sunanki kawai, na san kamfanin na da lambar ki, za su neme ki su faɗa miki ki dawo aiki. Shi ne abin da Ummi ta rubuta wa yarinyar. Tana gama karantawa ta rubuta mata sunanta Rufaida Mahmud. Ummi ta karɓa ta wuce, tana ji yarinyar na ta zuba mata uban godiya da addu'o'i. Ko da ta koma ofis ɗin, guri ta nema ta zauna, tana nan zaune ya fito. Ko inda take bai kalla ba saboda shi fa har yanzu haushinta yake ji. Kawai dai yana daurewa ne yana basarwa tunda har ta ba da haƙuri. Da wannan tunanin ya wuce ya fita don ɗauko yaran shi daga school. Ya ɗauko su suka wuce gida. Basket ɗin abincin yake ƙoƙarin cirowa daga motar Arif. Daga motar. Arifa ta ƙaraso gurin ta ce, "Sabiyo Angel, kun taso daga ofis ne?" Girgiza mata kai ya yi alamar a'a ba tare da ya furta komai ba. To please ka jira mu canza kaya mu koma can sai mu ci abincin, ka ji? Ta faɗa tana langaɓe kai cikin sigar roƙo. Murmushi ya mata sannan ya ce, "As you wish, my princess." Cikin gida ta nufa da gudu, shi ma ya maida abincin mota sannan ya bi su cikin gidan don ganin sun shirya. Sai dai yana shiga gidan ɗakin shi ya wuce. Ya yi ‘yan uzurorin shi ya biyo su ɗakin Ummin, yana shigowa ɗakin Amma ya ga ba ta nan. Sai su kaɗai sun yi wanka amma ba su sa kaya ba. Ya ga sun barbaza kaya sun rasa wanda za su saka. Shi ya zaɓar musu suka saka sannan suka fice. Sun iso ofis ɗin fuskokinsu cike da annuri, hakan ya haifar wa ma'aikatan tsananin mamakinsa. Wani ne ya ƙaraso da sauri ya ɗauki basket ɗin ya shiga da shi. Su Aniya sai gaida mutane suke, wanda jigon gaisuwar Arifa ce. Ganin duk wanda ta gani sai ta gaida ya sa shi ce mata, "Kina so ki gaisa da kowa ne?" Ta ɗauka wasa yake mata ta ce mai, "I, shi kenan, zan tara miki su ba iya na nan ba har da na sauran ma'aikatan, duk ki gansu su gan ki." Daga haka bai sake furta komai ba har suka isa liftarsa. Suka shiga ta lula da su har ofis ɗinsa. Ummi ke ta sakawa tana warwara, ba ta san zai dawo ko ba zai dawo ba, tunda bai ce mata komai ba da zai fita. Ta san yara kuma ba su da wata matsala tunda suna tare da shi. Buɗe ƙofa ta ga an yi, ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Sallamar yaran ta ji a bayan shi, ya ɗan matsa suka rugo da gudu gurin Ummi suna mata oyoyo. Sosai farin ciki ya bayyana a fuskarta. Knocking ƙofa aka yi, Aniya ta je ta buɗe. Ganin basket ɗin abinci a hannun wanda ya knocking, ta faɗa wa Ummi, dama tana kallon su kuma ta san doka ne, ba kowa ke shigo mai nan ba. Ya sa ta tashi da sauri ta karɓo kicin ta je ta shiryo abincin ta kawo musu. Suka zauna suna ci da yaran shi. Gwanin ban sha'awa. Wani abu ta tuna ya sa ta kau da kai ta share ƙwallon da ta ciko mata ido, wanda shi kuma ya gani. Dan yana kallon ta ta gefen ido sai ya ji babu daɗi. Ƙila ya tuna mata da masoyinta ne. Dan shi ma Nur ɗinsa ya tuna da suke cin abinci, shi ya sa ya kalli inda take. Gani ya ta rikiɗe mai ta koma Nur ɗin ma gaba ɗaya. Da haka ya ɗauki plate ɗin abincin da suka gama ci. Wani ya zuba ya nufi inda take, sai da ya je dab da ita ya zauna. Ya kai hannu da niyyar ɗebo abincin, cikin azama Arifa ta ƙaraso. Ta zauna a tsakiyarsa haɗi da saurin karɓar spoon ɗin da ya ɗebo abincin daga hannunsa. Kallon Arifa ya yi ya kalli fuskar Safiya, sakin spoon ɗin ya da sauri ya dafe kai, shi kanshi bai san me yake damun shi ba, kwata-kwata bai san me ke ingiza shi yake wa Safiya haka ba. Ajiye plate ɗin abincin ya yi a jikin Arifa ya tashi zai bar gurin. Arifa ta riƙe hannunsa. Har ga Allah da ta san kan ofis ɗin da jan Aniya za ta yi su bar gurin. Amma dole ne ta sa ta riƙe hannunsa saboda ba ta so ko da wasa a yi wani abu gaban Aniya wanda za ta iya faɗa wa wani. Za ta iya faɗa wa wani babban maganar ta girmama, ma'ana ya fassara mata iyaye ta wata sigar. Girgiza mai kai ta yi, hakan ya sa ya dawo ya zauna. Sai da ta gama ba Ummi abinci sannan ta ce suna so su ga cikin ofis ɗin. Nan ya zagaya da su suka yi ta santin ofis ɗin don haɗuwa ya haɗu ƙarshe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.